Ya hanya Hajiya?
Alhaji Sani, ka ce min in mun iso gida Alhaji yana gida. Ina Alhajin yake? Na shigo ban gan shi ba.
Lokacin da kika kira ni ai na muna zaune a nan da ya kira ni da kika kira ni shine sai na ga yana waya, ina jin kaman yayi baki ne ya fita ya same su.
Alhaji Sani kenan. Ai tunda na kira Alhaji a waya, ban same shi a waya ba, tunda na kira ka na ji kana inda inda a waya. Na san da munafurcin da kuke kullawa a tsakaninku.
Hajiya, ni kuma ni in miki munafurci? Munafunci me zan miki Hajiya?
Kwarai, ai munafurci ya tashi daga kan dan kwali, yanzu ya koma kan hula. Duk abin da kuke kallon ka kawai nake yi.
Hello?
Alhaji kana ina ne? Na dawo gida baka nan. Hajiya Homa ce uwar gidanka. Hello? Hello?
Wayan mata katse.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Hajiya. Kin yi bakuwa.
To daga ina?
Ta ce mun daga ƙauyen ku take. Kuma tare kuka taso da ita, dalilin ma da yasa kenan na
To na je. Je ka ka koma kan aikinka.
To madalla. A fito lafiya.
Allah ya sa.
Wannan fuskar kamar na santa. Anya ba inna mai kunu bace kuwa?
Wura gaɗa kenan. Ai na ɗauka cewar giyar kuɗi za ta sa ki manta da ni, ba za ki gane ni ba. Amma ina fatan za ki gane me ya kawo ni gidan nan ko?
A'a. Ba lallai ba ne in fahimci me ya kawo ki idan ba bayani kika min ba.
To, na zo neman wa ɗana ne yarinyar gidan na Hajiyayye yarki.
Kinga. Dakata. ‘Yata na riga na mata miji, ga ma mijin a zaune.
Haba, da wannan? Wannan dattijan sa'an mahaifinta? Kar ki cutar da yarinyar nan don Allah da Annabi. Kar ki zo fa ki yi da na sani.
Sa'an mahaifinta? To ko ni ya haifa zan bata. Kinga, bakin ciki kike yi?
Hajiya, wannan baƙuwar ba baƙuwar arziki ba ne. Ta zo ne ta nema wa ɗanta arziki ne kuma ta cutar da ni. To Hajiya, aikin makara. Shaura mako ɗaya tak a ɗaura mana aure. Ni da Hajiya.
To, aiko Muktar a wajen Allah yake nema. Kuma Allah na tare da shi, insha Allahu. Allah ne zai ansan mai.
Ai ke ko tun da muke ƙauye kin san burina. Ba ni da burin da ya wuce a ce yau na auri hamshakin mai kuɗi ko kuma wanda sunan shi ya kewaye duniya. Dan me za ki kawo min bakin ciki ina zaune cikin farin ciki? Kin ga fita. Ki kama hanya ki fita ki bar gidan nan na ce. Ba za ki fita ba?
Ni dai ina dai baki shawara. Kar ki zo ki yi da na sani, ki janye tun da wuri. Babu haka tsakaninmu. Wannan.
Ba za ki fita ba? Fita na ce ko? Ka ji zancen banza.
Hajiya, ya kamata ku san irin mutanen za su rinka shigowa cikin gidan nan. Ni na ɗauka wanke-wanke ku zo nema fa.
Mu dawo kan maganan da muke. Baka bani amsan tambayar da na maka ba. Matanka nawa kuma 'ya'yanka nawa?
Eh?
Eh.
Munafikin Allah.
Homa, Alhaji Sani tata ne fa.
Ko Sani kamu ne na mara. Duk munafurcin da ake kulla ina sane.
In ban da ke da abinki. Waya ta ce ba caji ta ɗauke.
Kina ta damun kai, kina ta kiran waya. Eh? Kuma ba mu yi da ke zaki dawo a daidai wannan lokacin ba. Ga cikin mun sauka angulu.
Ni da gidana sai na gaya maka zan dawo?
Alhaji, mari na fa fa. Wallahi tallahi ba dan iyalinka bace da na ɗauki mataki a kanta. To ina so in gaya maka, daga yau ni da gidanka haihata haihata, ba zan sake zuwa gidan nan ba.
Ai yarari! Ta fi nono fari, dan ka ki zuwa gidan nan ba wani abu ba ne. Ni abin farin ciki ne a gare ni, tunda na san munafurcin da kuke kullawa, babu abin da ban sani ba.
To amma Hajiya, ko meye, ai bai kamata a ce kin mara alaita ta ba ko? Wannan wulakanci ne ai.
Wulakanci Alhaji? To ko kai baka fi ƙarfin maka abin da na mishi ba. Wallahi. Saboda ina da dalilin da yasa na mare shi.
Alhaji. Allah, bismillah.
Wa alaikum salam. Alisani. Barka da zuwa.
Alhaji Badamasi, lafiya kuwa?
Lafiyan kenan.
Haba Alhaji Badamasi. Wai me yasa kai kake so kake damun kanka ne? Ka sa wani dogon tunani a cikin zuciyarka, kana ta wani tunani har kana so ka sa wa kanka ciwon zuciya. To wallahi in baka yi hankali ba, hawan jini zai kashe ka a banza. Wallahi. Ni abin ɓacin ran ma shine kana da fa abin da zaka magance wannan al'amari da yake faruwa. Saboda me ita wannan matar taka fa ba haihuwa take ba. Kullum sai ta guma maka bakin ciki, kai kuma kana shanyewa. Yin haka shine zai sama hawan jini ko ciwon zuciya fa. Kuma abin ɓacin ran ma gashi ta zo maka da 'ya'ya har guda uku, kowanne uban shi daban. To wallahi shawarar da zan baka, ka nemi budurwa ka aura. Kar ka sake auren guzuma wallahi. Wata matar arziki ce zaka ji ana ce mata wai homa, hajiya homa fa. To ai kai daga jin an ce homa, wallahi ka san za ta hora ka. A'a. Uwar gida ran gida, wallahi ke kadai ce zaki juya akalan gidan. Yanzu nake tambayar mai gidan, nake cewa ina hajiya ne, na ji ta shiru. Eh? In ba ke ba gida uwar gida.
Kana nufin zan manta ne da duk shawarwarin da abokinka yake baka a kaina? Na daɗe ina mafarkin dukkanin abin da kake min. Ma duk Allah ya bayyana min shi a mafarki.
Buɗe bakinka angona. Soyayya ce amintacciya tsakanina da kai. Ya zama wajibi na faranta maka har na koma ga Ubangijina.
Auren budurwa yar shila irin ki ni'ima ce.
Kai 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 kai. Fasikanci a cikin gidana? Karuwa a cikin gidana?
Ni ba karuwa bace, matarsa ce ta sunna. Yau kwana ɗaya da tarewa a gidan nan, dama ya faɗa min yana da mata. Kin yi tafiya ne, dama ke ce? To kin yi sa'a, tunda kwa kin dakintar da kishi a gida.
Hajiya, abin da nake shirin faɗa miki kenan, mafarkin ki gaskiya ne. Zan yi aure in kawo amarya gidan nan. Dan ban so za ku wanki ba baki zo kin tarar da amarya a gidan nan ba.
Aure?
Kwarai da gaske.
Badamasi. Ka manta suna na Homa?
Ai ni ramin kura ce, daga ni sai 'ya'yana.
To ni kuma ramin damusa ne. Bari ki jin gaya miki. Ƙarya ki ta sha ƙarya.
Alhaji Badamasi, ni na kaga tafiya ta.
Yawa amarya kamar ta zo gidan nan ne an gama.
Ai gidan nan tunda na ce maka daga ni sai 'ya'yana, ka rubuta ka aji.
To shege ka fasa.
Dan halak sai yanka.
To shikenan. Ni da ke ne. Haba! Rayuwa ta kawai ta shiga wani iri.
Muktar, na ce maka ka fitar daga hanyar wannan matar, ba ta da mutunci. Ni na san wace ce wannan matar. Tun naka ce ita fa bata san na gida ba. Ta dage sai mai kuɗi fa za ta aura wa ‘yarta fa.
Umma, arziki fa nufin Allah ne. Ni kuma ina ji a jikina cewa ni ne mijin Hajiya. Ba zan bari wannan dama ta wuce ni ba. In Allah ya yarda sai na cimma burina.
To, amma ni dai kam na ga cewar cikin gari ga 'yan mata nan barkatai, ba za ka je ka nemi wata ba, eh? Haka kawai sai ka dage a kan 'yar mace, sai ka auri 'yar mace. Ai shi kenan, tunda ka saka Allah a al'amarin ba komai, Allah ya isan mana kam, ya isa gata ba komai, Allah ya jagora.
Kuma duk inda aka samu matsala fa da irin wannan faɗi tashin, to insha Allah daga ƙarshe za a samu nasara. Kawai da ya kamata zukata ta su kasance mai haƙuri ne, saboda Allah yana tare da mai haƙuri.
To shi kenan. Kuma Allah kuma kam ya isa, tabbas. Shi kenan. Ma ni dai kam inda dantani ne, da ka rabu da ita saboda 'yar mace ce.
Duk inda ba aka samu damuwa da matsaloli irin wannan, to insha Allah akwai nasara. Kawai da ya kamata zukata su kasance masu haƙuri. In Allah ya yarda daga ƙarshe za su ga sakamako mai kyau.
To, Ubangiji Allah.
Dan Allah yana tare da mai haƙuri.
To Allah ya zama gatan, Allah ya amsa.
Hajiya, kin ƙi yarda na auri mai nasara. Ya kamata ki tausaya min. Ki yi haƙuri ki bari na auri mai nasara. Kin san mutuwa tana kusantar ma'abota baƙin ciki ne da gaggawa.
Haba Hajiye. Dan me zaki rinka damuwa da abin da baki taba ganin shi ba kuma baki san shi ba? Yanzu idan an ce za a nemi mai nasara, a ina za a gan shi in an tashi neman shi?
Hajiya, ki daina irin wannan maganganun. Kin ga fa idan kina irin wannan maganganun kamar kina baiwa ma'aifiyarki wasiya ne.
Hajiyayye. Hajiyayye. Jini Hajiyayye, za ki kashe kanki. Na shiga uku.
Hajiyaye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu Hajiyayye.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Hajiya.
Na'am.
Gashi.
Takaddan menene kuma?
Wani bawan Allah ne a waje ya same ni. Ya ce in kawo miki. Saƙo ne da za a ba wa Hajiya. Wannan magani ne na ciwon so.
Ciwon so.
Ƙwarai.
Hajiya.
Na'am.
A gaskiya ina son in baki wata shawara ce.
Bisa ga binciken da na yi akan wannan yarinyar, na lura cewa ba wata damuwan da take damunta. Amma ni ina ganin akwai abin da take so, wanda kuma ya kamata ku nema mata ku bata. Amma ina ganin zan rubuta waɗansu magunguna wanda za a siya a bata saboda ya bata sassaucin wannan zuciyanta.
Duk mutumin da ya kamu da ciwon so ba shi da magani, illa kawai a baiwa so abin da yake so. Koko mutuwa ita ce hutun masu baƙin ciki. Duk mutumin da ya kamu da ciwon so ba shi da magani, sai dai kawai a baiwa so abin da take so. Koko mutuwa ita ce hutun masu baƙin ciki.
Mai nasara, mai nasara, mai nasara.
Kowa ya shiga bacci, gari ya yi tsit, ƙafa ta ɗauki. Ni ko gani ina fama da ƙona zuciya don begenki. Wallahi labari mafi muni da jiga ta zuciya ya zo min cewa ciwon so ya kwantar da ke. Har jini kike fitarwa daga bakinki idan kika yi tari. Amma har yau ban samu ikon gabatar miki da cewa ni ne masoyinki mai nasara ba. Sai kewaye nake ta yi da saƙonnin da za su tabbatar miki da cewa ni masoyinki ne na haƙiƙa.
Zuciyata mallaka ki ce. Hungo ki riƙe abinki ki sa ni a mahallin zuciyarki. In na rasa ki, rayuwata ba ta da amfani. Ɗauki madubi ki kalli kyan da Allah ya miki. Idan mutum yana da mata kamar ki, ina ruwansu da shauran mata.
Zo mu zauna mu ba mara kunya ni da kai. Mu raba dare muna hirar soyayya. Tunda ku Allah ne ya haɗa ni da kai, ba jayayya.
Wayyo Allah, wayyo Allah. Hajiye, na daɗe ina son ki. Ƙyalawa ya shawara ki, zan yi yaƙi don tsaron ki. Don ke ce rayuwata. Ga mota ta sabuwa ƙira asali ta zamani. Wadda idan muka shiga taro, kowa sai ya kalle ni. Ga Alhaji Badamasi mai dala da matarsa Hajiyayye. Me zan yi da tsohuwar mota wanda ta gama cin zamani a gidaje biyar?
In bacci kake ka farka, in kuma hankalinka ya shiga daji ne to ka dawo da shi gari. Tunanin me kake yi?
Ina Hajiyayye?
Hajiyayye? Ai na sani. Ai matuƙar ina na raye babu wata mata da ta isa ta shigo gidan.
Ikon Allah. Ye? Ina ɗan mukullin mota ta. Ki ba ni ɗan mukullin mota ta. Irin wulaƙancin nan da kike min ba zai hana amarya ta zo gidan nan ba nan da kwana 3. Ina so ki sani.
Ba zan ba da ɗan makulli ba. Duk inda zaka tafi sai dai ka tafi da ƙafa, in dai da wannan makulli zaka tafi.
Ko da ke ko ba ke amarya ta shigo gidan nan. Zan aike ki. Kafin ki dawo amarya ta tare a gidan nan.
Ai matukan idan ina raye to wata amarya babu ita a cikin gidan nan. Ka rubuta kuma ka ajiye.
Ko da yake jiya kin mare ni jiya da daddare. Sakamakon wulaƙancin da kika mun ya kamata in baki tukuici. Na baki hungo. Takardar sakin ki ne. Umma ta gaida Aisha.
Salamu alaikum.
Ɗan gurgu.
Hajiya.
Ka ga yadda ciwon so ya maida ni ko?
Wallahi ni shaida ne. Don ko kin rami kin zama abin tausayi.
Na kamu da ciwon son Mai Nasara. Gashi ban san a inda zan gan shi ba. Kullum saƙonnin shi suna bayyana gare ni. Na rasa yadda aka yi hakan yake faruwa.
Hajiya, ina neman afuwa a gare ki. Zan sanar da ke yadda aka yi saƙonnin Mai Nasara suke zuwa gare ki.
Ɗan gurgu.
Na'am.
Dan Allah ga jakana na aje, na yi mantuwa a ciki, bari in je in ɗauko.
Ko Hajiya. Hajiya, har za a fita kenan? Allah ya tsare. Hajiya, Hajiya. Hajiya, dukkan waɗannan zanukan ni ne na lillika miki su. Amma saboda bargon so ya riga ya lulluɓe zuciyarki, baki iya tunanin ya aka yi aka shigo ɗakinki aka liƙa waɗannan zanukan ba. Wallahi Hajiyayi, na yi haka ne kawai don in taimaki Mai Nasara saboda irin wulaƙancin da Mahamud ya masa.
Malam Muktar, Malam Muktar, Malam Muktar, su uku ka ji na kira sunanka. Da kana da kuɗi da Alhaji zance har su uku. Abin da nake so ka gane, Hajiye ba sa'ar ka bace, ba tsarar ka bace. Matar alhazawa ce, ba wai matar malam bace. Dan haka ina ganin ba ku dace ba, kawai ka fita harkar ta, ɓata lokacin ka kake.
Ni kuma ina so in gaya ma cewa duk wani wulakanci da za ku yi min, duk abin da za ku yi min, ba zan daina zuwa gidan nan wajen Hajiya ba. Saboda ni masoyinta ne na hakika. Kuma lokacin da za ku gane haka, da kanku za ku bani aurenta.
Haka ka ci?
Eh.
Ka ci gaba da ɓata lokacinka. Amma Hajiya dai tafi ƙarfinka.
Ko?
Eh.
Wallahi wannan shine dalilin da ya sa na yi alkawari a zuciyata. Lallai sai na taimaki Mai Nasara har sai ya mallaki zuciyarki.
Ɗan gurgu, ka taimaka wa mai nasara. Ya mallaki zuciyata. Ni ma ka taimaka min na san waye wannan mai nasara.
Hajiya, wannan shine dalilin da ya sa na shigo ɗakinki don ke ma in ceto rayuwarki, in kuma fayyace miki gaskiya.
Muktar, mai nasara.
MC shi ne ya ji ma ciwo ranan, shi ganinsa ya zama jarumi.
Yau dama ce da za mu kai wa Alhaji Badamasi albishir mai ƙarfi.
Ƙwarai kuwa shi ne.
A yau ne za mu ma hukunci daidai da ya ce kai wa ɗan uwanmu.
Ba komai ba ne yasa ne mishi haka. Saboda ya zama dole in kare kaina, kuma idan zan kare kaina dole sai na zama irin ku, sannan zan iya kare kaina.
Muktar, me na ma kake so ka hallaka ni?
Kake so ka hallaka ni kai ba kai ka turo su ba?
Kai ba kai ka turo su ba?
Ni na turo su, ni da na yi aron gama da su, tambaye su mana ka ji.
To ni ma ni da na aron gama da su? To waye turo su?
Ni ne nan na turo su. Sannan kuma na yi wasa da hankalinku. Duk cikinku babu wadda zuciyarsa take son Hajiyayye kamar yadda tawo zuciyar ta narke a soyayyarta. Kai, na riga na gama da kai. Wannan na ga ya fi ka jini a jika.
Hello, sir. Yes. It's an emergency incident. Please. Ku zo su sauri da Allah. Wasu 'yan ta'adda ne at Federal Locust. Yeah, okay. Thank you, thank you, thank you, sir. Okay, second.
Yanzu zan gama da shi shi ma.
Yakan ɓoye abin da yake zuciyarsa. Yanzu ka duba irin mutuwan da Mahmud ya yi. Ya je an kashe shi a titi a banza, ya yi mutuwar wulaƙanci. Kuma Mahmud fa ɗan ƙanwata ce. Kuma na yi masa riƙon da ya dace daidai da riƙon da uwa take wa ɗanta. To don haka ina so ka bari so ya auri abin da yake so. Kai ma ka auri abin da yake son ka.
Haka ne, gaskiya ne. Dole a bar so ya auri abin da yake so. To ni kuma wa yake so na?
Alhaji Badamasi, tun lokacin da na fara ganin ka, gabaki ɗaya na ji hankali na kwanta da kai. Zuciyata kuma tana matuƙar ƙaunar ka. Kai kuma na lura hankalinka ba a kaina yake ba, yana kan Hajiyayye. Shi yasa na barka. Kuma na yi matuƙar ƙoƙari in ga Hajiyayye ta aure ka. Allah bai ƙaddara ba. Sai mu sa hannu bibbiyu mu karɓi wannan abu a matsayin ƙaddara.
Zuciyar da kika nema ta amince da ke. Kuma ina fatan abin da ranki yake so ɗin nan na amince na baki shi.
Hajiyayye! Hajiyayye! Na'am. Hajiyayye. Ba wani abu ne ya sa na kira ki, na san kiran da na miki. Za ki ji abin wani iri, kuma za ki ji shi daban. Amma idan kika yi haƙuri, ba komai ba ne tunda Allah bai haramta wannan abu ba. Mu ɗauke shi a matsayin ƙaddara. Daga yau, ina so Alhaji Badamasi ya zama mahaifinki.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan abu ya yi kyau. Mai nasara, Hajiya ta zo gare ka, kuma na tabbata za ku yi nutso cikin kogin soyayya.
Ciwon so, ciwon so, ciwon so, soyayya. Ciwon so ya tafi, na warke san babu sauran jinya da ke zana tafi. Muje ai mana auren gata.
Ciwon so ya tafi, na warke san bani da sauran jinya da kai zana tafi. Muje ai mana auren gata.
Ciwon so na daɗe ina jinya, yau ya zamo ƙarshe. Mun daɗe muna wasan ɓuya, abin kamar tashi yanzu mun haɗu a soyayya. Na daɗe ina hasashe, babu wasu wasina, duka sun gushe. Yau ina cikin murna, ke kika dashe.
Kamar da wasa na kama da so, soyayyarka.
Kallon da nake ma kai ne mijina ne kuma mata.
Ciwon so ya tafi, na warke san babu sauran jinya.
Da kai zana tafi, mu je ai mana auren gata.
Mai yarge tun da lokaci yayi, auren mu za a ɗaurawa. Duk abin da ake biɗa na yi, tuntuni na gama shiryawa. Dangi da 'yan uwa saura, kawai su zo su shaidawa. Zan yi kulawa in kin zan matawa. Daɗi nake ji, ke ma kina ji, matsalolin mu sun ƙare.
Albishiri ka ce goro, farin gani tauraro, dubun maza da sun jero, daban kake cikin taro. In ka yi batu kai kowa yake sauraro. Na tsayar da kai kai zan aura gidan muka turo.
Ciwon so ya tafi, na warke san babu sauran jinya. Da ke zana tafi, muje ai mana auren gata.
Ciwon so ya tafi, na warke san bani da sauran jinya. Da kai zana tafi, mu je ai mana auren gata.
Subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.